Yau tana kiran mu ne akan mu yi taka tsantsan da duk abin da yake da alaka da bid'a. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Irbad bin Sariya, Allah ya kara mishi yadda, ya koro mana hadisi, yace wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya musallal asuba, sai ya juyo ya fuskance mu ya mana wa'azi. Rana ya mana wa'azin da bai taɓa mana irin shi ba, wa'azi gamshashe wanda ba wani a cikin face sai da irin shi ya zubar da hawaye. Zukatanmu suka firkita har sai da wani ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan wa'azin naka kamar kana yi mana bankwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Ya ce to mi ka bar mu akan shi? Wani jan hankali ka yi mana? Wata wasiya ka mana? Annabi ya ce ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine gimshikin komi. Hatta ibada in baka da tsoron Allah, Allah bai karɓa. Mu diba kissar yaya Annabi Adam alaihi salam, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga mai tsoron Allah ne. Da haka yan uwa mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine neman kariya da duk abin da zai kai ka zuwa ga azabar Allah. Wannan shine ma'ana tsagwaron jin tsoron Allah. Da haka Annabi ya ce usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Wa sami wa ta'a, ku zamanto masu jin abin da ake muku galgadi da wa'azi da shi da kuma yin biyayya. Sannan ku zamanto masu biyayya ko da za a shugabanta muku da bawa wanda yake mutumin Habasha. Sai manzo Allah ce dan yanda al'amarin yake, duk wanda ya rayu a cikin ku to sai ya ga saɓani mai yawa. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa sahabbai, duk wanda ya rayuwa rayuwar ta tso to sai ya ga saɓani mai yawa. A wani guri ma wani sahabi ya karantar da waɗansu suna jajan halin zamani da ake ciki. Yace wallahi sai dai ku yi haƙuri, babu wani zamani da zai zo illa wanda zai zo bayan shi yafi wannan wanda kuke ciki sharri. Yace kuma na ji annabin ku ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk yanda hali ake ciki a yanzu, ka sa kanka da tunanin cewa to gabar fa ta yi baya duhu. Wanda manzo Allah ya faɗa, ba wani zamani da zai zo illa wanda zai biyo baya ya fi shi sharri. Yace kuma ya ji wannan kalma daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sahabbai, fa alaikum bi sunnati, ina hore ku ku yi riko da sunnata. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya uwa ita ce jirgin Annabi Nuhu wanda ya shiga ya tsira. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine tafarkin tsira. Duk wanda bai riko da sunnan manzon Allah ba, wallahi rayuwar shi ta tambade ta lalace, kuma ba zai samu nutsuwa ba, kuma gaban Allah yana fuskantar wani hatsari babba. Sunnar Annabi Muhammad shine aiki da Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar malamai magabata ƴan mazan jiya. Da haka Annabi ya ce na hore ku da riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin almahdiyyin, da kuma sunnar khalifofina shiryayyu masu shiryawa, sunnar Abubakar, Sayyidina Umar, Usman, Ali bin Abi Talib. Duk abin da wannan hudun suka tabbatar da shi, ko da bai zo a cikin hadisin manzon Allah ba, Annabi ya mana umarni da riko da shi. Shine malamai suka ce da ɗaya daga cikin su ya wari da abin, kana da dama ka ce to kai wannan bai ka gamsu da shi ba kuma baka da laifi. Amma duk abin da suka yi ittifaki ya kai khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Annabi ya ce ayi riko da shi, saboda Allah ya haskaka musu, Allah ya musu baiwa, Allah ya zaɓe su, yasa suka zama su ne na hannun daman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace alaikum bi sunnati, na hore ku da riko da sunnata da sunnar khalifofi na masu shiryawa, fatamassaku biha, ya ce ku yi riko da ita sosai, riko mai ƙarfi. Me yasa riko da sunnar manzo Allah yana da wahalar gaske? Shi yasa Annabi yana wasafa mana mutanen ƙarshe, yake cewa sahabbai idan a lokacin ɗayan su ya aiki da sunna ƙwara ɗaya, za a bashi ladan ku na aiki da sunna so 50. Suka ce a wannan wani irin mutane ne? Annabi ya ce ba daga mutanen take ba, domin riko da sunna a lokacin zai zama to kamar riko da garwashin wuta ne. Ka garwashin wuta kuma akwai zafi. Shi yasa da ka ce zaka yi riko da sunna manzo Allah, to sai ka yi haƙuri. Zaka samu matsala da mutane, zaka yi matsala da fami, kai a cikin gidanka ba sai a ce ka kai dai ka yi tsananin addini. To da haka Annabi ne umarni ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin, na hore ku ku yi riko da sunnata da sunnar khalifofi na masu shiryewa, shine Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu ta'ala anhu ajma'in. Wa huwa laysa minhu, dan wannan sunnar da manzo Allah ya umarni ya ce ayi riko da ita, yan uwa ta yi ma mu yi riko da ita da hira, adu alaiha bin nawajiz.
Duk abin da mutum ya riƙe da hannu, ya sa haƙoran shi wanda ake cewa hira ya riƙe, to baya cirewa. Me ake cewa, ba iya ƙwace wannan abin sai dai a cire shi. Duka wannan ishara ce annabi yake mana mu kankamewa duk abin da ya tabbata a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da an ce wannan abin sunna ne ingantacciya, manzon Allah ya maka umarni kai riko da ita, rikon da in an ce za a cire abu daga hannunka sai dai a cire shi. To wannan shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sunna. Sai ya ce amma ina muku kashedi da kirkirarrun abubuwan da za a kirkiro a cikin addini. Duk wani abin da aka kirkira shi a cikin addini, to wannan abin ana kiran shi bid'a. Manzon Allah ce duk abin da ake kiran shi bid'a, wa kullu bid'atin, dukkan abin da yake bid'a ne, to yin shi annabi ya ce dalala, bata ne. Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. To inda gizo ke saka yan uwa, menene bid'a? Ya kamata mu san menene bid'a dan mu kaurace ta. Bid'a wani abu ne wanda yake ana iya kirkiro shi a cikin addini kuma yayi kama da addini, kuma shi kuma bai cikin addinin. To shine manzo Allah ce mi hankali da shi. To ya za a mi hankali da shi? Dole sai mun san shi. Sannan menene kuma hadarin shi ga masu yi? Hatsarin bid'a yana da yawa ƴan uwa. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana kashedi da yin bid'a. Duk abin da za a zo da shi a cikin addini, amma idan aka koma cikin alkur'ani da sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba shi da gindin zama, ba shi da tushe, ba shi da abin da zai kare shi, to wannan abin annabi ya ce kai hankali da shi, tunda ya ce iyakun wal bid'i, iyakun wal muhdathatil umur, ka shedinku da kusantar ko aiwatar da duk abin da kago shi aka yi daga cikin al'amura na addini. Saboda manzo Allah ya san za mu samu zamani da za mu shiga cikin bidiyoyi masu yawa, shi yasa ya mana kashedi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dan haka ƴan uwa masu girma, ƴan uwa imani, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da mu bid'a, ya kuma gaya mana hadarinta. Sannan na daga cikin babban hadarin da ke cikin bid'a, idan ka hada a cikin ayyukanka na ibada, to duk gaba ɗaya ayyukan naka za a yi watsi da shi, ba a karɓa. Shi yasa hadisin manzo Allah ce man arasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addinin nan namu wanda ba shi da tushe, babu shi cikin alkur'ani, babu shi cikin sunnan manzon Allah, to wannan za a mayar masa kayan shi, Allah ba zai karɓa ba. Kaga wannan shi kirkira yayi, ta yi kuma shi wani ba shi ya kirkiro ba, an kirkira ne shi yake aiki da shi. Sai annabi ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki ko da ba kai ka kirkiro ba, ka tarda ne an kirkiro, kai sai kai aiki da shi, amma a cikin wannan abin da kai aiki bai da tushe cikin alkur'ani, babu tushe cikin sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam, ko da kana ganin addini kai, annabi ya ce fa huwa rad, za a mayar maka da wannan abin. Kisa Sayyidina Umar sai ga wani sufi daga cikin sufayen kiristoci yana ta ibada, yana ta ibada, ba ci ba sha, sai Sayyidina Umar ya fushe da kuka. Aka tambaye shi me yasa ka kuka ya Umar? Yace ya tura ranar tashin alkiyama da Allah ya ce waɗansu huskoki ran nan za su kaskanta saboda ayyukansu da suka yi na kuskurewa hanya. Gashi yana aikin ibada ba akan hanya yake ba, kuma za a shigar da su wuta wanda take mai kuna. Abin nufi a nan gurin, duk wanda yake ibada wanda bata inganta ba, ba tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yayi ƙoƙarin bari dan kar ta kasance mai dalilin shiga wata ranar tashin alkiyama. Yan uwa masu girma, ya daga cikin hadarin bid'a, duk wanda yake bid'a kamar ya raya cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tauye addini ne. Yana tuhumar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tauye waɗansu ayyuka masu falala bai gaya wa mutane ba. Wannan shine matsayin dan bid'a. Imam Malik Allah ya mashi rahama yake cewa duk wanda ya ce akwai bid'a kyaukyawa, ka san za a ce maka bid'a iri iri ce, akwai muhassara, akwai bid'a wanda suke bid'a, akwai bid'a mai kyau. Sai Imam Malik ya ce duk wanda ya ce akwai bid'a mai kyau, to wannan ya raya annabi ya ha'inci mutane kenan. Haka Imam Malik, man za'ama anna fi dini bid'atun hasana faqad za'ama anna Muhammadin kana risala. Yana rayawa ne cewa annabi ya ha'inci mutane a wajen sako. Subhanallah. Kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. A waye gari aqidarka kana tuhumar manzon Allah ya rage wani abu ko ya ɓoye wani abu sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi bai bar duniya ba sai da ya tambayi sahabbai, na isa muku? Suka ce na ka isar. Na isa muku sako? Suka ce ka isar. Sau uku ya ce to Allahumma ashhad, Allah ka shaida.
Tun ranar da Allah ya sabkar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku addininku, na cika muku ni'ima da na yarda muku addinin musulunci shine addini. Imam Malik ya ce duk abin da bai zamanto addini a wannan ranar ba da zamanin sahabbai, ya ce falam yakum al-yawma dinan ila an taqumu sa'a, har abadan duk wanda ya yi shi da sunan addini ba zai zama addini ba har alkiyama ta tsayu. Wanda ya rage gare ka tankade, ka rere, ka mayyaze, ka gane abin da kake yin nan, shin kafin wannan aya ta sabka ana yin shi ko ba a yi ba, sai ka ba kanka alƙalanci. Amma duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, ba zai zama addini ba har tashin alkiyama, inji Imam Malik. Ai ka san mun ce Malikawa ne mu ko? To wannan shine malikiya ta gaskiya. Kar kai wani abu sai wanda ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunan ibada. In ku ba haka ba to kana rayawa cewa manzon Allah ya ɓoye wani abu yanzu kun gano, shi yasa kuke yi, alaihi salatu wassalam. Ya daga cikin hadarin bid'a, galibi wanda yake yin ta baya tuba, ya gane yake ibada yake. Shi yasa Imamu Sufyan sauri, Imamu ahli Iraq, yake cewa albid'atu ahabbu ila iblis, bid'a iblis ya hiso mutane su riƙe yin ta sama da saban Allah. Iblis abin yana faranta mashi rai ya ga musulmi suna bid'a sama da ya ga suna shan giya, ko suna zina, ko suna caca, ko suna sata, ko suna giba, saboda wannan din mai ya san ba abin kirki yake ba, fata yake Allah ya shirye da shi. Amma wanda yake bid'a fa, shi gani yake ibada yake yi, amma a zuciyar shi idan an fassara to yana nuna kaman annabi ya ɓoye wani abu mai falala, yanzu sun gano haka suke yi. Da haka shaidan ya fi jin daɗi ka je ka yi bidi'a ya yi mai sauƙi sama da ya ga kana saɓan Allah. Dan saɓan Allah ya san tuba za ka kuma an ka tuba Allah ya ce baddilillahu sayyi'atihim hasanat, zunubin da ka tara Allah zai mai da zama lada. Kaga yayi asara kenan ko? Amma in kana bid'a ya san kawai shikenan gaba gadi ne, ba za ka dawo ba. Shi yasa tana burge shi, shi yasa kace ga tana da daɗi kuma kullum tana canza salo. Idan wata shekara an fito da wannan, wannan sai a shigo da hadara ta yi girgiza, wannan kuma musamman za a hudo ba, ko ba haka ba? Ɗan uwa, ibada in dai ta Allah ce za ga ba ta shiga haƙin kowa. Kai lissa ya gani duk ibadar da take da tushe a Qur'ani da Sunna ba ta tauye haƙin kowa. Yanzu ga juma'a nan haƙin wa muka tauye? Sallar idi haƙin wa ake tauyewa? Amma irin waɗannan bidiyoyin wallahi akwai lokacin da wani titin ko da an ɗauko mace tana naƙuda sai ta haihu a cikin mota, za a cike kan titi. Wata tsohuwa ma take cewa kai wannan wata irin ibada ce, malami yana gwatsa kan titi kuma a ce addini ake yi. Ana yi ko bai da kiɗa da rawa a ce kusancin Allah ake nema. Hatta karatun alkur'ani, manzan Allah ya wuce gidansa yana Umar yana karanta Qur'ani yana sallah, da gari ya waye ta ya Umar na ji ya kana daga sauti dan sassauta, dan sassauta karatun Qur'ani ba ka rage. Yau idan irin wannan lokacin ya shigo, subhanallah, a waɗansu garurukan ko shagon ka ba za ka buɗe ba, idan baka wuto da wuri ba za ka je rumfaka ta kasuwa ko gurin aikinka ba, kuma an ce ibada ne. To duk ibadar za ta takurawa al'umma, wallahi wannan ibada ba ibada ba ce ba. A hana mutane barci a wani unguwa, a hana mutane kai kawo ɗinsu da sauransu, kuma an ce ibada ne. Kuma an ce in bakka wannan bakka san manzon Allah. Kuma ga Abubakar bai yi ba, kenan bai san manzon Allah ko? Sai na Umar ya tayi shi ma bai yi ba, kenan shi ma bai san annabi. Sai na Usman, sai na Ali. Ɗan uwa mu riƙa auna abu da hankali. Ko da yake ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da aka tambaye shi game da wannan bid'a da ake a irin wannan watan, sai a daidai yake da birthday. Me birthday da Hausa? A mi anniversary da Hausa nace, wannan duk English ne da France. Cikon shekarar mi biki ko aihuwa ko biki. Shi kuma wallahi duk mutumin da ya ce maka yana da hujjar ga ranar da aka aihi manzon Allah yana da, amma adadin kwanakan ranar sha kaza da wata, wallahi ƙarya ne. Babu aya babu hadisi. In ku akwai muna kalubalantar wanda zai kama na wannan. Amma an tabbatar da ranar mutuwarsa, ranar aihuwarsa Litinin ne an sani, amma nawa da wata da wata wallahi babu wannan. Kuma galibi irin waɗannan bidiyoyin da ake ƙara musu ƙarfi, Akwai amfanin masu ƙara musu ƙarfin ne shi yasa. Ko ba gane ba? Suna cutar da wasu kuma su su amfanu. Akwai samun abubuwa na rayuwar duniya da muka sani idan irin wannan lokacin ya zo, za a haɗu ne a makaranta ko a haɗu a masallaci a kasirar manzon Allah don mutane su so annaba a zuciya, ko ba haka ba? Kaga wannan fanima, alhamdulillah, a sa mutane san manzon Allah, a karanta sirar shi da sahabbansa, shi kenan ayi addu'a watsi. Yanzu ba yanzu haka ake, sai a ɗauko ƴar kurkura, a sa manya-manyan ganguna, a yi defile, a yi jeri, ana rawa, ana fitsara, ana rashin kumya. A sami ‘yan iskan manzan Allah, ‘yan kwayan manzan Allah, ‘yan wiwikin manzan Allah, wannan ma ba rena manzan Allah ba ne ba, da suna addini, a ce kuma wai kai in baka yi wannan ba ka san manzan Allah ne. Yanzu ka aka ce ma irin wannan addinin sahabbai suka yi, hankalinka zai ɗauka? Hankalinka zai ɗauka? ‘Yan uwa, mu riƙa tantancewa, mu zamanto masu hankali. Duk abin da ya kama da addini, wallahi ba zai iya kama da irin waɗannan hargowa da ake yi ba. Ya kamata mu sani kar mu san zuciya. In za ka yi abinka ka yi, amma dai san manzan Allah so ake kullum a cikin zuciyarka, ba sai shekara-shekara ba. Kullum mu riƙa san manzan Allah, da dare san manzan Allah, da rana san manzan Allah, kana kwance san manzan Allah, haka ake so, ba rana gare shi ba. Sayyidina Umar ya ce ina son ka ya ma'aikin Allah, in ban da matana da ƴaƴana, ai ba wanda nake so sama da kai. Annabi ya ce mishi har yanzu baka yi imani ba. Sayyidina Umar fa ya ce ya Rasulullah, ina son ka sama da yanda nake son matana da ƴaƴa da dukiyata, in ban da rayuwa ta ce yanzu ma da sauranka, imanin bai yi ba. Sai dai ce ina son ka sama da dukiyata da ƴaƴana da rayuwata gaba ɗaya. Ce al'ada ya Umar, yanzu ne imanin naka ya cika. San annabi sallallahu alaihi wasallam da'iman ne ake so a kowane lokaci ka ji kana ƙaunar manzon Allah. Wani sahabi aka kama ake mishi azaba, za a kashe shi. Aka ce yaya kake ganin a ce irin wannan azabar annabin ku aka kamo ake wa kai a sake ka? Yace wallahi na kwambace da kaya ta soki manzon Allah, a ci gaba da wani azaba saboda wannan na fi kwambace da haka da a ce ga kaya ta soke shi. Wannan su ne masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ba rayuwarsu da jininsu da dukiyarsu don su taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su taimaki addinin Allah. Amma irin waɗannan abubuwa ce shine san manzon Allah. Wallahi ya kamata a diba, ƴan uwa, a ji tsoron Allah. Ƴan uwa masu girma, ƴan uwa imani, mu sani cewa ba abin da ke kawa irin waɗannan bidiyoyin suke ƙarfi illa koyi da kafirai. Kafirai ne aka sa da anniversary da birthday. Mu musulmi ba mu da wannan. Sallah biyu ce gare mu a rayuwa, ƙaramar sallah, malam Bahaushe ce ko ta azumi, da babbar sallah. Duk wata sallah da kaza ambata ba sallah bace, bid'a ta shiga ciki. Kun ba a ce kai ka ba kanka anniversary ba, wannan koyi ne da Yahudu. Mu kuma annabi mu ya ce mu saba musu, duk abin da suke mu saba musu. Haka sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka Allah ya ma Ibn Abi Dauda rahama da ya ce kai riko da igiyar Allah, ka bi shiriwa Allah, kada ka zamanto dan bid'a, wannan kadai zai iya sa mai yiwa ka rabauta. Yace idan zaka yi addini, duk abin da yake addini ne, to ka yi shi da littafin Allah da wannan sunna da ta zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da kai haka zaka tsira kuma zaka rabauta. Zaka Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-ardi, mun dora ka akan wata shari'a wanda tabbatacciya ce a ban kasa, fattabi'a, kai ma ka bita. Annabi ma ta aka yi bi shari'a, ba ya kirkira wa kanshi ba. Aka ce wala tattabi'a wa alladhina la ya'lamun, kar ka bi san zuciyar wanda ba su da ilimi. Kada ka bi san zuciyar kiristoci, kar ka bi san zuciyar Yahudawa, kada ka yi koyi da su, ka bi shari'ar da muka dora maka. Annabi ba haka aka ce mishi, shi ma ya bi shari'a. Yawa, shi ma kai ya kirkira. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, Allah ya ce da ka kirkira wata magana ka danganta ta da mu, inji Allah ya yake ta annabi, wallahi da mun da muke ka da hannunmu na dama, da mun cire maka jijiyar wuya. Manzon Allah aka gaya wa haka, da zai kirkiri wani abu wanda bai zo daga Allah ba, ya faɗa ya ce Allah ya ce, Allah bai ce ba. Allah ya ce da zai kama shi da ƙarfin hannun shi na dama, ya cire mai jijiyar da in ta yanke mutum bai rayuwa. Wannan shine tamna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ko me malam Bahaushe yake cewa? Annabi an mai kashedin kirkirar abin da babu shi a cikin shari'a. Ina kai ka zo ka abin da babu shi cikin Alƙur'ani da sunna, kuma ka ce addini kake, ka ce san manzon Allah kake sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba san manzon Allah ba ne, kiyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ƴan uwa mai hankali.
Mu san cewa addinin musulunci addinin tsira ne, addini ne wanda bai buƙatar ƙari. Mu wadatu da abin da ya tabbata cikin Alkur'ani da Sunna, wannan shi kadai ne zai kama na tsira gaban Allah. Amma idan muka ce kowane kwashe-kwashe mu bi, to kullum ba abin da za a samu illa rabuwar kai. Kai kana yi, ni ban na yi, ko akwai jituwa. Ina ganin kai baka san annabi, ina ganin kai kuma kai dan bid'a ne. Da haka ita bid'a ba abin da take illa a duniya kamar raba kan al'umma. Ba abin da ke raba kan al'umma musulmi kamar bid'a. Mun yi ittifaki akwai sallah alayya, mun yi ittifaki akwai sallah azumi, ko babu? Mun yi ittifaki ran juma'a akwai jayayya. To amma da an zo da abin da babu shi, dole kai ka ce akwai, ni in ce babu, kaga an samu rabuwar kai kenan. Yasa da mutane za su tsaya a ƙarƙashin Alkur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to da an samu haɗin kai a duniya. Ya Allah, ka haɗa kan al'umma a cikin duniyar nan, al'ummar musulmi. Allah ka ɗauka addinin musulunci da musulmi. Waɗansu ba su gane ba ne, duk wanda bai gane ba Allah ka gane da shi, wanda kuma ya gane ya bi son zuciya Allah ka ƙasar da zaka yi da bawanka. Mu dai muna roƙon Allah ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce, kuma Allah ka zaunar da mu lafiya. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Allah ka kiyaye mana imaninmu da rayuwarmu da dukiyarmu da zuriyarmu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, sauran ƙasashen musulmi. Allah ka saukan mu da ruwa mai albarka daidai ƙarhin mu a cikin gonakanmu, ba a gidaddajin mu ba ya Allah. Ya Allah, ka sanya abinci albarka a cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da mu tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake cikin damuwa Allah ka yaye mai. Umu ila salatukum ya.